A gurguje ba na gaya muku da na haɗu da wata 'yar ƙaramar 'yar damfara a masallacin harami na Madina a gefe na fito. Idan na gama baku wannan labaru, ku samu bulala ku zane ni domin ban shiga taitayi na biyo shi aka gama yin case ɗin gwal ne nan. Amma har na shirin faɗawa ne. Ku biyo ni mu je. To na fito daga sallar la'asar ne nan, na ɗan zauna haka zuwa magariba, ina jin yunwa zan ci abinci. Sai ga wata baiwa Allah ta fito takalmin ta ƙoƙƙoƙe, ba na jin yaron da take faɗa, ban san ma ina ce ba. Sai take yin magana take cewa da Allah in taimaka mata da za ta sai takalmi. Na sa mata sai na ce mata ba zan ba ki kuɗi ba, ba daɗe da mun damfara taka kuɗi ba. Dan haka mu je in siya miki takalmin. Sai na ja ta muka tafi, menene a cikin nan? Sai na ja ta muka tafi shagon takalmi. To daman zan sayi abinci ne, na gaya muku yunwa nake ji. To na fito kenan, na wuce shagon abinci, ita kuma ga ta nan, sai muka je wajen mai sayar da takalmi. Sai na sai takalmi. To sai na komo kusa da shagon takalmin ne, kusa da shagon sayar da abinci ne. Sai na zagaya baya na sha abinci na, sai na dawo ta gefe ina neman wajen zama. Ah. Cikin biryani ne nan. Da kuma me a nan wajen? To ina neman wajen zama sai na rasa wajen zama. To akan hanya ne sai na zauna a tsakanin mota da mota haka. Kada ku manta na siya mata takalmi, ta nuna min wani takalminta da ya gaggage. To ina zaune ta wajen ina cin abinci, ina ɗaga kaina sai na hango ta ta koma shagon da na siya mata da takalmin a hannunta tana shirin siyarwa. Nan fa na tashi na garzaya na tafi shagon, na je na tsaya akan ta na riƙe hannunta. Ina riƙe hannunta sai ta wabce ta gudu. Ah, wannan kamar cikin wannan nama ne. Sai na riƙe hannun makira sai ta wabce ta tsere da gudu, ta fita da gudu. Amma ta zubar da takalmin ba ta tafi da su ba. Anan kuma ina ga bread ne. Ba ta tafi da takalman ba. Da na kama takalman na ce mai shagon wallahi sai ya bani kuɗi na. Da na matsa gefen sai nake tambaya ko dai irin babu ne ta sa ciki haka, sai suka ce wallahi irin abin da suke yi kenan. Don haka na kawo muku notice ɗin ku gane abin da ke faruwa. Ni dai sai an jima ku. Zo mu ci cikin wannan biryani rice da shi da kebab. Sauran ku ce da hannun hagu nake ci, wannan hannun dama ne shi nake saka ni ba, amma da hannun dama nake cin abinci. Duk hannun da gani da agogo shine hannun dama na. Sai an jima ku, bye bye.